Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fizu ba wanda aka fi sani da Official. Kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da wannan dandali da shirin da mutane suka daɗe suna jiran su ga. To yau ma akwai Hajjaju Makkatu. Dama akwai wanda suke bi na ta private, ta ina ne, ta waye. To kasancewar gaskiya muna ɗan ayyuka, inda ba mun zo mun gabatar da wannan dandali ba, ba za mu samu damar yin wannan replying ba. Kuma yawancin duk tambayoyin muna so mu shigar da su akan wannan shiri da muke yi kai tsaye, ba wai sai an gama ba ka zo kai ta biyo maganganu da wannan. To akwai wadda ce takakkiya da za a ce waƙa daga bakin mai ita ta fi daɗi ko? To akwai wadda ta yi takakkiya kuma tana daga cikin waɗanda na ga mutane yau suna yawan yi mun comment da tambaya a kai. To idan Allah ya sa an dace, to sai dai in gaya maka to fa kai kuma kafin na ishe ku da surutu zan ba ku ita a sallama. Kuma ina tabbatar muku da cewa wannan shiri an ba shi ƙarfi da kuma fawa da kuma gudunmawa da mutane suka rinka bayarwa akan wannan shiri. Idan Allah ya tabbatar kamar yadda muka shirya, macen ta samu santalelen saurayi ko shi ma santalelen saurayi ya samu budurwa, to akwai gudunmawa da aka tara. Ina ga a wannan gidauniyar auratayyar da ta tara, ta dan tara wasu kuɗaɗe, duk da cewa daga hannun wasu 'yan siyasa da wasu waye sun ce su kuma sai abin ya tabbata za su kawo nasu ko kuma su yi musu. To muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma akwai wanda za ga an aka wuce kwana ɗaya biyu suna ta magana. To magana gaskiya, ina ga muna gama live ɗin ma, tun muna cikin live ɗin ma wani zaka ga ya ce eh, an ƙare magana ta wuce. Ba wai sai an kwana ko washe gari ka zo ka rinka cewa wannan mai jabu, mai waye, mai kaza, mai kaza. To ta wuce, Allah ya bata. Inda rabanka da wurwuri ake yi, ba a jinkiri. To zan ba ku ita ta yi sallama da ku.
Assalamu alaikum.
Sai kin dan daga murya fa.
Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sunana Zara. Ina jin daɗin wannan shirye-shiryen sosai. A dalilin haka na yi tattaki na kawo kaina. Ni ma ina neman mijin aure.
To muna godiya, duk da cewa sai da muka kai ruwa rana tsakaninmu saboda ta ce ita kawai a sa hoto, ita tana ɗan jin nauyin bidiyo. To amma wasu na cewa idan suka gani kamar ko an sa hoto ko waye ko kuma aiki ne ko kuma cewa gurguwa ce. Kaza akwai masu irin wasu fassara daban-daban, kamar su ba kansu ba su gama yadda da su ba, ballantana kai ma su yadda da kai. To wani irin kalar saurayi kike? Ai ya kamata ki dan dawo daga nan saboda nan wani kin yi duhu ba a ganin kyanki sosai, saboda wani zai ce yana yawwa. To.
Ina son saurayi duk wanda ya dace da ni kawai. Duk wanda ya ga mun dace, bismillah.
A'a, to ai ba haka ya kamata ki faɗa ba. Ya kamata ki faɗi ra'ayinki kuma sannan saurayin mai aure ko mara aure ko ɗan shekara nawa daga nawa.
Tun daga dai 17 har zuwa 30.
Daga 17, ɗan 15 kenan ba kya buƙatar dai. Kin san an ce akwai. To sannan kuma abu na biyu, shin ke kin taɓa yin aure ko kuma yaya abin yake?
Allah bai yi na yi ba gaskiya har yanzu.
Har yanzu? To shekara ki nawa? Kabba kuma ki ɓoye mana. Mun gani a jikin fom, in ta canja zan muku bayani.
Shekara na 26.
Shekara 26. To kamar matakin karatu a ina kika tsaya?
Gaskiya na tsaya iya secondary school ne. Kasancewan Boko Haram ba su bar mu yi wani dogon karatu ba a Maiduguri.
Ok, ke yan Maiduguri ce kenan?
Ni yar Maiduguri ne, ina Dambuwa Local Government.
Buwa?
Dambuwa.
Dambuwa.
Local Government a cikin.
To ai kan ba da sata ansa kawai wani ya tafi Dambuwa din, ni bai zo nan ya gama cike min ka'idoji ba ko?
Ai Dambuwa babba ce, samun ta zai wuya.
To kun dai ji kuma kun ji bayaninta. To sannan kuma ban tambaya ba, kina son wanda yake da aure ko kuma sai dai wanda bai da aure ko kuma yaya abin?
To duka biyu dai.
Duk wanda Allah ya kawo.
Duk wanda Allah ya kawo.
Sannan kuma kun san fa ku matan kun fa so ku ga mutum in ya zo fa ya dan zo da yar jibgegen mota ko kuma Ya ɗan zo, eh, yana ɗan daddanna irin waya mana, waya mai irin yan kyamara ukun nan ko mai waye ɗin nan, yana ɗan lallatsawa.
Kar ka sa su je su Eh, fa kar ka sa kuma a je a nemo na aro a zo mun kuma sai mun je gida kuma mu yi ta. Aha.
To watan mai bibo ma wanda yake ko da irin raka na kashi.
Eh, ko shi ma. Dai to. A ciki sai a tantance.
To kun dai ji fa. To sannan kuma gaskiya akwai tsari wanda muke da shi na wannan. Ba zai yiwu mu ba da lambar wayar ta ita kadai ba, a ji a ta buge-bugen waya, yau saurayi daban da rana daban, na safe daban. In ka kira ma sai ka yi lamba ka ce ni ne wanda na kira da wannan ranan nan. To akwai ka'ida da tsari da muke da shi na baya da muke yi. Da farko ya zama dole ka bani tukwici na kuɗin data na, the face kenan. Kuma wannan tukwici ina kake zaki yanka wannan kuɗin, nawa ya kamata in fara karɓar tukwici na tukunna?
To, kuɗin data dai 5,000 5,000 yayi ai.
Kai, yayi kaɗan.
Saurata musu ba.
Yayi kaɗan wallahi. Ke kin
Akwai fa masu bibo ma za su iya zuwa. Wanda ya niyya sai ya ƙara maka, amma 5,000 5,000 yayi ai kuɗin data.
La'ila, ka ji yau na samu yan kamfanin kuku wai 5,000. To gaskiya akwai sake. Bara in ɗauka daga comment section ɗina wa'anda suke yi. Sannan kuma an ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri ko? To yanzu an gama ganin ta, kalli da kyau. Yawwa. Tukwici na yanzu gaskiya ba zan karɓi 5000 ba, is too low, is too low, is too low. Kuma ba mutum ɗaya ko ba mutum da yawa ake so ba, ɗaya biyu ne a cikin ɗaya biyu uku, highest uku ko zuwa biyar dai a ciki za a tantance, kuma ba za a yi ƙari ba. Kuma wannan abu ba za mu wuce duka awa ɗaya ban Allah yadda, dan wani sai an jima ko wani da daddare ke gani. To wanda ya gani da daddare sai dai ya tara wani karan. Yawwa, sai dai ya tara wani karan idan an zo an ƙara yi. Amma wanda ya gani yanzu shine ga nambar da zan bayar, ita ce wadda in ka sa min tukwici na sai ka turo min ta WhatsApp na gani, sai in tura ma lambar ta. Kina yin WhatsApp ko ba ke yi?
Ina yin wasu.
Kina yin WhatsApp? To zan ba da lambar ta ta WhatsApp da lambar da take yin waya, da kuma fatan Allah ya daidaita ku a zuwa sha shagalin biki lafiya kamar yadda aka yi na 'yan baya da kuma na 'yan gaba da za su zo. Sannan kuma bugu da ƙari da tukwicin da 'yan siyasa suka yi da kuma waɗanda suka ga su ma ya kamata su ba da gudunmawa a kan wannan fanni na auratayya da muke yaɗa a wannan dandali namu na page ɗinmu da muke gabatar da shirye-shiryenmu a yau da gobe. Sannan ina sanar da ku cewa wannan lambar da za a turo ita ce kaɗai lambar da za ka tura, ba wai dogon magana za mu yi ba. Duk maganar da za mu yi kun ji sunanta, kun ji tsarinta, kun ji waye da waye, komai ta gama bayani a nan. Kamar da ta ce budurwa ce ita kuma 'yan Maiduguri, kuma ga tsarinta ga waye, bata tsawwala ba, ba ta son ba ta ce wai sai waye da saurayi ko da waye, duk wanda Allah ya bata tana ciki.
Kai musu bayani ka ce yanzu tana Kano.
To yanzu ga lambar waya da za a turo, ko kuma in fara ba da namba ta account. Yawwa, Abubakar S Fulani. Abubakar S Fulani, na ga ka sa 10,000. Shine dama abin da nake karɓa, 10,000, ba magana 5,000. 10,000 ne, ki gyara.
10,000 ne.
Yawwa, 10,000 in ka tura. To ya za ki ji da mutum farko da ya fara turowa kuma na ce gashi nan, ya za ki ji a ranki?
Na yi farin ciki sosai, ka ajiye shi kusa da kai.
To ga namba account din da za a sa 10,000 din: 0122 65 87 71. Shine 01. Bara ban ga wajen tafin din ba ma da zan tafa, wani baya ganewa sai na tafa. Lambar waya kuma ita ce wadda za a turo, shine 080 67 00 99 99. Ita ce lambar da za ka turo min cewar kai ne ka ba da wannan kuɗi, kuma zan gani na gani a haɗa maka da lambar da waye, kuma ɗan e kamfen gashi nan. Kuma na kusa akwai 'yan wanda suke fa ba a Kano ba, akwai wanda suke garinku, akwai wanda suke Nijar, Libya, Saudiya, akwai 'yan gari daban-daban. Wanne kike gani?
Kowanne fa. Duk wanda Allah ya kawo, ko ina ne zan iya zuwa.
Za ki iya zuwa za ki iya zuwa Nijar?
Ko ina ne.
Libya?
Zan iya.
Allah?
Insha Allah.
Baki musu daɗin. To ka ji fa. To shikenan. Yanzu wanda ya gani ya saka, to shikenan. Kai ya na ga an sa 55100 wajen da yawa. Loki M Isa, gaskiya ta yi adalci cewa 5, ai 50,000 kasa kai, ba 5,000 ba, kai 50,000 kasa har zan ce to ba magana ta kare kawai sai Fatiha. Daga nan ma za mu dora sai ce ina wali, ina ike yauwa. Me yasa wajen subtitle ɗina ne ya ɗauke? Ban gan shi ba.
Wai har yanzu ana ruwa?
To da haka nake cewa zan yi sallama da masu kallon mu, ke ma za ki sallama da su a wannan lokaci.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Abubakar S Fulani, ni ma ina Lagos. To sai na ga saƙon naka tukunna, in kana lima ina ne ma sai mu yi tattauna. Wallahi wannan ya ɓace mu. A'a. Yau ban ga gun typing ba wallahi, magana ta sai dai zan ƙara maimaita lambar wayar saboda na ga wasu yanzu suka hau. Ita ce lambar wayar da za ka yi magana ta WhatsApp, 080 67 00 99 99. Ita ce lambar waya ta WhatsApp. Lambar kuma da za ka saka tukwicin shine 0122 65 8771, GT Bank, shine mai ɗauke da suna Hafizu Uba Ali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.